Wannan shine harin da Isra'il ta kai a kan Lebanon, yankin Beirut, a karo na biyu kenan, kamar yadda idon ku yake gane muku. Wanda rahotanni da suka fita a safiyar wannan rana ta ranar Juma'a 11 ga watan 10 na shekarar 2024, wanda mutane da dama suka rasa ransu. Rahotanni sun tabbatar da cewar Isra'il ta sake kai hari a yankin Beirut, wanda ya sanadiyar mutane akalla 18 zuwa yanzu, kamar yadda hukumomi a ƙasar suka tabbatar. Kazalika kuma an samu raunata akalla kusan mutane 100 wanda wannan harin ya ritsa da su, inda kuma harin ya haifar da rushewar gine-gine daban-daban. Kazalika rahotannin sun ƙara da bayyana cewar yanzu haka hukumomin ba da agajin gaggawa da al'ummar gari na ci gaba da tona ɓaraguzan gini da ya rifto ƙasa domin dubawa ko akwai yiwuwar ya rufe mutane da dama. Duba da cewar an zaƙulo wasu da dama a cikin ƙarƙashin ɓaraguzan ginin, inda wasu tuni suka mutu, wasu kuma suka jikkata. Wannan dai shine hari na biyu da Isra'ilin ta kai akan Lebanon a yankunan da take kyautata zaton Hezbollah na wannan yankuna a cikin wannan makon da muke ciki. Da idan za ku iya tuna, mun kawo muku labari a ranar Laraban nan 9 ga watan 10 ma makamancin irin wannan ta faru, wanda aka samu rasa ran ma'aikatan lafiya akalla har guda biyar tare da jikkata wasu da dama. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.